Binta a bayanta shine gafaran Ubangiji Ta'ala, gafaran zunubanka. Sai kuma daga cikin alamomi na waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala yana son su shine yaƙininsu ta kasance mai ƙarfi, bihaisu ba su juyawa daga wannan addinin. Ba su juyawa daga wannan addinin, kuma suna ƙin juyawa ga wannan addinin kamar ƙinsu na a jefa su cikin wutan jahannama. Sannan kuma daga siffofin waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala yana son su, wajen mu'amalansu ga muminai masu tawali'u suke. Daga cikin siffofi da aka ambata a nan, i'la kalimatullahi Subhanahu wa Ta'ala. Waɗannan duka falala ne Allah Subhanahu wa Ta'ala yana baiwa wanda ya so, kuma shi masani ne ga duk abin da ya hukunta. Ya ce hadisi na farko cikin wannan babi: Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama inna Allah ta'ala qala man ada li waliyan faqad adantuhu bil harbi وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه فإذا أحببته عفوا كنت سمعه الذي يسمع به وبصره الذي يبصر به ويده التي يبطش بها ورجله التي يمشي بها وإن سألني أعطيته ولئن استعاذني لأعيذنه. رواه البخاري. معنى آذنته أعلمته بأني محارب له. وقوله استعاذني روي بالباء استعاذ بي، وروي استعاذني بالنون. Wannan hadisi ne mai girman gaske wanda ya ɗauki ko kuma yana kunshe da siffofi na waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake son su, da tsani da kuma matakai da za su bi har ya kai su ga hakan. Hadisin wanda ya karɓo shi daga wajen manzo sallallahu alaihi wa sallama shine Abi Hurairah radiyallahu anhu, yana cewa qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna Allah ta'ala qala, Ubangiji ta'ala yana cewa, bi mana wannan hadisin hadisi ne qudsi, daga cikin hadisai ne wanda suna daga cikin magana na Rabbal Izza, amma ba irin Qur'ani wanda za a yi sallah da ita ba. Man ada li waliyan, duk da wanda yayi adawa ga waliyina, faqad adantuhu bil harbi, to lalle haƙiƙa ina sanar da shi da yaƙi, bi mana azabana kuma korana daga rahama, kuma halaka ya tabbata ga wannan wanda yake adawa da waliyan Allah Ta'ala. Sai ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi. Sai ya zo yake bayanin siffofi na waɗannan waliyai bayin Allah da suka kasance ko kuma suka kasance a kai, hanya da suka bi, tsani da ya kai su zuwa wannan ƙauna na Ubangiji Ta'ala, har ma ya kai ga duk wanda ya taɓa su ko kuma ya yi adawa da su, halakan Ubangiji Ta'ala za ta tabbata a kansa. Ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi. Bawana bai kusance ni da wani abu da na fi so ba face sallah ko kuma face farilla ko kuma wajibabbun abubuwa da na wajabta a kansa. Wa ma yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Kana bawana yana kan haka, wato yana kan wajibabbun abubuwa da na wajabta a kansa, yana yin su bitamami wal kamali, kana ya ƙara da nafilfilin alheri, wato bai gushe ba a cikin wannan halin yana mai ƙarawa da nafilfilin alheri, ya ce hatta uhibba, har in so shi. Fa idza ahbabtuhu, idan na so shi, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa in sa'alani a'taitu wa la in ista'adhani la u'idhanna.
Idan na so shi, sai in kasance wato mai inaya gare shi, rahama ta ta lulluɓe shi, bi haisu jinsa zai kasance cikin inaya na, babu abun da zai iso shi face abun da na yarda da shi. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi kadhalika, inaya ta za ta riski kallon shi, idon shi ba zai fada ba face akan abun da yake na yardan Ubangiji ta'ala. Wa yadahu allati yabtishu biha, haka dhalika lamarin hannun shi gabaki ɗaya za ta kasance cikin inaya da rahaman Ubangiji ta'ala, inda za ta kasance cikin hasken da ba za ta kasance face illa akan abun da yake na yardan Ubangiji ta'ala ba. Wa rijlahu allati yamshi biha, haka dhalika inaya za ta riski kafan shi, kafan shi za ta kasance a duk tafiyanta, a duk abin da za ta yi, a duk abin da za ta kasance, za ta kasance cikin hali ne na yardan Ubangiji ta'ala. Wa in sa'alani ataitu, in ya buƙaci wani matsala ko ya buƙaci wani buƙata ko ya tambaye ni wani tambaya, na bashi. Wala in ista'adhani la u'idhannahu, kuma lokacin da ya nemi tsari daga gare ni, ya samu wannan tsari. Rawahu al-Bukhari. Ma'na adhantuhu a'lamtuhu bi anni muharibun laha. Inji al-Imam an-Nawawi ya ce ma'anan adhantuhu shine ina sanar da shi ni mai muharabansa ne, ni mai yakansa ne. Ma'ana Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da halakansa akan wato abun da ya kudure na yakan bayin Allah da suka rabauta da ƙaunan Ubangiji ta'ala. Sai ya ce akan ista'azani, wa qawluhu ista'azani ruwiya bil ba'i ista'adha bi, wa ruwiya bin nuni ista'adani. Wato kaulinsa ista'azani an rawaito shi da ba kaman ista'aza bi, kuma an rawaito shi da nun kaman ista'azani, kuma dukansu ma'ana ɗaya suke bayarwa. Ista'aza bi wato yayi isti'aza da haulin Allah da kuwarsa. Wa anhu anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama. Anan ya bayyana mana siffofi waɗanda idan mutum ya same su, ƙaunan Allah za ta riske shi. Waɗannan siffofi shine me? Ya kasance ya tsaya tukuru wajen aiwata abun da Allah ya wajabta a kansa. Idan ya samu haka kuma yana mai ƙarawa da nafilfilin alheri, to wannan tsani ne babba da zai kai sa ga samun ƙaunan Ubangiji ta'ala. To wannan idan mutum ya samu, inna ahamma amrakum indiya as-sala, inji Sayyidina Umar bin al-Khattab. Babban abun da Allah ya wajabta a kanka dai wanda yana kusa da kai kamar sallah babu. Kana da sallan asuba'i, sallan azhar, sallan la'asar, sallan magariba, sallan isha'i. Kana da kuma rawagib, ko ba haka ba? Kana da kamun sallan alfijir, kana da rakatai alfajir, ko ba haka ba? Kana da qabla zuhri wa ba'da zuhri, kana da kuma qabla al-asri, kana da ba'da al-maghribi, kana da kuma qabla al-isha'i wa ba'da al-isha'i, ko ba haka ba? Kana da kuma tilawan Alqur'ani mai girma. Ko da aya 200, aya 100 kake yi a rana, alhamdulillah, za ta kai ka kuma za ta wadatar. Almuhim, ka dawama wannan abubuwa, ka riƙe sallolin nan cikin jam'i. Sallolinka da aka wajabta a kanka su kasance bisa jam'i. Nafilfilin alheri kuma ka dawwama akan abun da za ka iya yi kullum. Adwamuha wa in qalla yana daga cikin ahabbul a'mal ila Allah, ko ba haka ba? To da mafi soyuwan ayyuka ga Allah subhanahu wa ta'ala ake samun kusanci, taraki, kuma ake samun shiga cikin wannan da'ira na waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya so su. To kaga abu ne wanda yana kusa. In ka ji an ce yana nesa, to mutum ne ya nesantarwa kansa. To Allah ya sa mu dace, Allah ya sahala mana, Allah ya ba mu kuma ikon jajircewan kuma da isti'ana da shi, da neman lutufinsa, da neman rahamansa. Za ka ga abun Allah ya sawwakar maka. Ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinik, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala al-iman. Allahumma hdina fiman hadait wa barik lana fima a'tait. Kuma kai a koda yaushe ka san hanyoyi da suke kusantarwa ga Ubangiji ta'ala. Duk lokacin da ka ji ya kamata ka huta, ba lokacin ba ne ya kamata ka huta.
Dan in ka ji hutu, to wannan daga nafsu ne, ita ta kai ka, tana so a je a baro ka. Amma idan ka duba wanda Allah ya ba su istifa'i, cikin aya ɗaya ma an zakara musu istifa'i har guda biyu, kamar Sayyidatuna Maryam: "Inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin." An ce mata: "Ya Maryam uqnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in." Kamar duk wanda suka samu kusanci, zaka ga za su yanke zuwa abun da yake shine kaunan Allah kuma mai kaiwa ga kaunansa, wato mafi soyuwan ayyuka ga Allah. Kaga an ce mata: "Ya Maryamu uqnuti li rabbiki wasjudi kuma warka'i ma'ar raki'ina." Kaga ta nemi ma'iyya, tunda an ce mata ma'ar raki'ina, ana magana ne akan ma'iyya ai. To saboda haka kaga kai Allah ya sawwaka maka wannan ma'iyya da muminai a koda yaushe kana cikinta, muddin baka rabu da sallan jam'i ba, wannan ma'iyyan kana cikinta, kana tare da ita. Muddin kana sallah kana ce ihdinas siratal mustaqim, kaga ba a umurce ka da ihdini ba, wato kaga gabaki ɗaya. To kaga wannan in ka same su cikin jama'a a koda yaushe, to ai ka rabauta muntahar rabauta. Ka gara da nafilfilin alheri, to ka ce madalla, alhamdulillah. Kuma shi duk lokacin da ka samu kanka cikin ni'ima, ka yi sauri, ka yi maza maza wajen gode wa Ubangiji Ta'ala. Domin in kana so ni'iman nan ta ɗaure, kana so a ci nasara a cikin tafiyan, kana so ka samu a daɗa maka, ka gode wa Ubangiji Ta'ala akan abin da Allah ya baka. Da yawa suna nan wanda ba su samu hakan ba, ba wai an ƙi su ba ne. Kai kuma an so ka, an karraba ka, me ya kamata ka yi? Abin da ya kamata yi, ka gode wa Ubangiji Ta'ala. In ka ga ɗabi'a na manzanni wanda rayuwansu gabaki ɗaya iltimasi ne daga Manzo sallallahu alaihi wasallama, don sun san da labarinsa, sun san da zuwansa, sun sallama masa gabaki ɗayansu. Haka zalika ka duba rayuwar Manzo sallallahu alaihi wasallama, za ka ga rayuwa ce ta godiya. Kuma shi ni'ima na godiya har ma an ce a kanta ita godiyan kuma da wani godiya za ka gode akan ni'iman da aka baka na godiyan. To kaga duk wanda aka bashi ni'ima ta godiya, to lalle an bashi falala ne bisa kan falala. Allah ya samu dace. Har ila yau Sayyidina Abi Huraira shi ya karbo, yana cewa: Wa anhu radiyallahu anhu anin nabiy sallallahu alaihi wa sallam qala: idza ahabba Allahu ta'ala al-abda nada Jibril: inna Allah ta'ala yuhibbu fulanan fa ahbibhu, fayuhibbuhu Jibril, fayunadi fi ahli as-sama'i: inna Allah yuhibbu fulanan fa ahibbuhu, fayuhibbuhu ahlu as-sama'i, thumma yuda'u lahu al-qabula fil ard. Muttafaqun alayhi. Abi Huraira ya karbo daga wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: idza ahabba Allah ta'ala al-abda, idan Ubangiji ta'ala ya so bawansa, nada Jibril. Menene son Ubangiji ta'ala ga bawansa? Wato ya so sa da alheri, ya bashi shiriya, ya ni'imta masa da rahama. Kaga idan ka haɗa wannan, ka haɗa komai. Waɗannan shine abubuwan da kake nema a rayuwanka gabaki ɗaya, wanda ba a barka lahza ka rabu da biɗan haka ba. Kana mai faɗan ihdinas siratal mustaqim, kana biɗan Allah ya aje ka a ma'ajiya, a shiriya da ya aje suwaye, da ya aje ula'ikan lazina an'amta alaihi, siratal lazina an'amta alaihi. Su wane ne waɗannan? Su ne annabi'un wasiddiqun, ko ba haka ba, washuhada wasalihun. To kaga shiga da su muntahan ni'ima ne. In ka samu wannan, to Allah ya maka babban falala. Shine sai ya ce idan Allah ya so bawansa, nada Jibril, zai kirayi Jibril ya ce: inna Allah yuhibbu fulanan fa ahbibhu. Allah subhanahu wa ta'ala yana son fulan, yana son bawansa wane. Ya zo ahabba, ya zo yuhibbu. Malamai sun yi magana da yawa akan wato wannan yuhibbu. Wannan yuhibbu kanta ma tana ishara ga falala ne wanda baya yankewa, shi yasa ta zo a wannan siga ta mudari.
Inna Allaha yuhibbu fulanan, wato Allah ya so wane, kaga rahamansa ba mai yankewa ba ne a kansa bayan an so sa. Haka zalika alheran Ubangiji ta'ala ba mai yankewa ba ne a kansa bayan Allah ya so sa. Haka zalika ni'imunsa na rahama, haka zalika hidayansa ba mai yankewa ba ne, wato ya isa inda ya isa na shiga cikin jerin wanda sun samu karbuwa da kabuli. Sai ya ce fa ahbibhu, ka so shi. Allah ya so bawansa wane, ka so shi. Sai Sayyidina Jibril ya so shi. Son Sayyidina Jibril wato so ne wanda take da alaka da yi masa addu'a, so ne wanda take da alaka da yi masa sana'i, kyakkyawan sana'i, kyakkyawan shaida. Sannan kuma so ne da take da alaka da yi masa istighfari. To kaga ya samu me a cikin wannan? Ya samu addu'an mala'ika. Ya kirayi halittun sama gabaki ɗaya, ya ce da su, inna Allaha yuhibbu fulanan fa ahibbuhu. Allah yana son bawansa wane, Allah ya so bawansa wane, fa ahibbuhu, ku so shi. Wannan halittun sama da ake magana, kaga mala'iku ne suke sama. Yawansu da adadinsu babu wanda ya sani sai Ubangiji ta'ala. Idan kuma kana so ka ji abin da zai takaita ka ya hana ka neman ƙarin sanin adadinsu, ka karanta wa ma ya'lamu junudu rabbika illa hu. Akwai hadisi da Maulana radiyallahu anhu ya ambata a cikin Al-Aqida al-Munjiya, ko mutum ya duba bisa adadi na mala'iku, za ka ga abun mamaki da za ka fara kuma za ka ƙyale, ka san abu ba ne, abu ne wanda ba a iya samun wato ƙarshensa. To kaga sai ya kirayi halittun sama, mala'iku da suke sama. Kuma cikin wannan saman, ma min mawdi'i qadamin aw shibrin illa wa fihi malakun imma qa'imun aw raki'un aw sajid. Babu abu da yake daidai da tafin kafa a sama ko kuma da yake daidai da shibri a sama, illa wa fihi, face a cikinsa akwai mala'ika, imma qa'imun, ko ya kasance yana tsaye, aw raki'un, ko kuma ya kasance yana cikin sujada, aw sajidun, ko kuma ya kasance yana cikin sujada. To kaga wannan siffofi ne da Allah subhanahu wata'ala yake son su. Idan ka ji haka, kai mumini, za ka tambi kanka cikin wannan siffofin wanne ne na rabauta da shi? Shin a sijilli na ko kuma a shaidansu ni an san ni da yawan ruku'u ne ko yawan sujada ne ko kuma yawan tsayuwa? An san ni da yawan azumi ne, yawan lazimi ne ko yawan tilawan Alkur'ani? An san ni da yawan ziyara ne ko yawan son alheri ga muminai ne ko kuma yawan kawar da sharri ga 'yan uwa muminai ko kuma ƙarfafa wannan addini ko kuma tsayuwa da ba da nasara ga wannan addini? Da akwai siffofi da yawa, wanne ne ka rabauta da shi? Ana so mutum yana baiwa kanshi sa'a na tunani, sa'a na binciken kansa, sa'a na muhasaban ina ya tsaya jiya, ina kuma zai tashi a yau. Idan jiya ta yi muni, to ai kana bukatan istighfari, kuma Allah bai rufe ƙofansa gare ka ba muddin rana ba ta fara fitowa daga me ba, daga yammaci ba. To kaga har yanzu akwai dama. Wannan daman ne ake so mumini a koda yaushe yana rabauta da ita, a koda yaushe ya kasance yana kanta. Allah ya bayyana siffofi na muminai da yawa cikin Alkur'ani mai girma. Ka bincika ka gani wanne ne kai ka samu, wanne ne wanda tabbas tabbas tsakaninka da Ubangiji kana gani alhamdulillah kana da rabo a ciki, ko kuma wanne ne wanda ƙasa da kake nan tana iya zama maka abun shaida, za ta shaida maka da ita, ko kuma wanne ne wanda mala'iku za su shaida maka da ita.
Wanne ne al'umma za su shaida maka da ita kuma wajabat, kamar yadda ya zo a bakin manzo sallallahu alaihi wasallama a kanka? Kaga siffofi da yawa. Ya ce innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat was sadiqina was sadiqat was sabirina was sabirat wal khashi'ina wal khashi'at wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat was sa'imina was sa'imat wal hafizina furujahum wal hafizat والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Wanne ka samu a ciki? Yace wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Su wane ne? Su ne alladhina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Wanne ka samu a ciki? Kana daga cikin wanda sun kasa dararensu bisa ma'auni, bisa timetable, bisa yadda Allah ya tsara? Qumil layla illa qalila, nisfahu aw inqus minhu qalila, aw zid alayhi, menene? Warattilil qur'ana tartila. Wanne ka samu a ciki? Da wanne ka rabauta? Akwai mutanen da har mandubat almutammimat lil kamalat ba su yarda su ƙyale ta ba. Abu ne wanda manzo ya so amma kuma baya so ya tsananta, saboda taisiri ya nuna yana so, amma kuma bai umurci da mutane da su yi ba saboda kada ya tsananta musu. Misali, laula an ashqa ala ummati la amartahum bisiwaki. Na'am. To kaga, ma kulli, inda kulli wudu. In ba dan in tsanantawa, in ba tsoron, ko kuma in ba kada, domin kada in tsanantawa al'ummata ba, da na umurce su da siwaki, ashwaki ko, bayan kowane alwala. To wasu da suka ji haka sun kama tun wancan ranar. Masu gado sun gada da gare su, har ila yau akwai masu yin haka ma'a kulli wudu. Saboda me sa? Saboda karkatan zuciyar manzo sallallahu alaihi wasallama izuwa haka. Saboda haka su ba su yarda su kasance ba illa a irin hali da manzo yake so ya kalle su a hakan. Sahabbai bayan manzo sallallahu alaihi wasallama, duk hali da ɗabi'a da suke kai na alheri ba su yarda su canza bayansa ba. Suna so bayan sama ranaku da ƙasa da duk wani abun da suka sani su musu shaida da cewa su kamar yadda manzo ya bar su haka har suka sadu da Ubangijinsu suke. Wannan daga mene? Daga ƙaunar manzo sallallahu alaihi wasallam. Ai duk wanda kana son shi, kana jin tsoron a kai masa labarin ka ba daɗi. Duk wani wanda yana da daraja da kima cikin zuciyanka, kana jin tsoron wani abu da bai dace ba ya fita daga gare ka ya iso shi. To tsoron su kenan. Kuma duk mai yi dan manzon Allah, mai yi dan Allah ne. Baka ji a ayan ma a mafarinta ya ce me ba, a mafarin wannan babin? Yace qul in kuntum tuhibbuna Allah, ya ce fattabi'uni. Ga hanyan, ga inda take. To Allah ya samu dace. Yace yunadi fi ahli sama, inna Allah yuhibbu fulanan fa ahibbuhu. Sai yayi kira ga halittun sama, ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya so wani, ku so shi. Fa yuhibbuhu ahlus sama. Sai gabaki ɗaya halittun saman nan, mala'ikun da suke sama gabaki ɗaya su so shi. Son su kamar son Sayyidina Jibril yake, du'a'un yake, sana'un yake, kuma istighfar ne, kuma shaida ne mai kyau. Yace summa yuda'u lahu alqabul fil ard. Bayan haka sai ya samu karbuwa a doron ƙasa. Bayan an yi haka sai kaga karbuwansa ta kasance karbuwa ta madalla. Sai kaga duk ahlul khairi in sun ci karo da shi sai su ji yayi sukuni kuma ya kwanta musu a ransu. Sai su ji wannan mutum ne wanda za a yi tafiya mai kyau da shi. Wannan mutum ne wanda madalla da irin tafiyansa. Mutum ne wanda ya dace a yi mujalasan shi. Mutum ne wanda ya dace a ziyarce shi don Allah, mutum ne wanda ya dace a ƙaunace shi don Allah. Wato mutane ma ba su san dalili da hujja da ya kawo ƙaunan nan a zuciyansu ba, alhali wani ayyuka ne da yake yi na kusanci da Ubangiji ya haifar masa wannan. Bi ma'ana samara ce daga ayyukan da kake yi na alheri na ibada, farkonsu abin da aka wajabta maka. Ka bi su da nafilfilin alheri, sai ka samu falala kuma ka samu shiga, ka samu yardan Ubangiji ta'ala, Allah ya soka. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito haka. Wa fi riwayatin li Muslimin qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama inna Allah ta'ala idha ahabba 'abdan da'a Jibril فقال إني أحب فلانا فأحببه فيحبه جبريل ثم ينادي في السماء فيقول إن الله يحب فلانا فأحبوه فيحبه أهل السماء ثم فيبغضه جبريل ثم ينادي في أهل السماء إن الله يبغض فلانا فأبغضوه فقال فيبغضونه ثم توضع له البغضاء في الأرض. A cikin wata riwaya ta Muslim, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna Allah ta'ala idza ahabba 'abdan nada Jibril. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya so bawansa zai kirayi Jibril, faqala inni uhibbu fulanan fa ahibba, sai ya ce da shi ni na so wane ka so shi, fa yuhibbuhu Jibril, sai Jibril ya so shi. Thumma yunadi fi sama'i fa yaqul, sai ya kira halittun sama gabaki ɗaya ya ce da su inna Allah yuhibbu fulanan, Allah subhanahu wa ta'ala yana son wane, fa ahibbuhu fa yuhibbuhu ahlu sama'i, sai mutan sama halittun sama gabaki ɗaya su so shi. Thumma yudau lahu alqabul fil ard, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya aje masa ko kuma ya sanya masa karbuwa a doron ƙasa. Wa idza abghada abdan da'a Jibril, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kori bawansa, ya kaskantar da bawansa, ya kore sa daga cikin rahamansa, wato fushin Allah ya tabbata a kansa, nada Jibril, zai kirayi Jibril ya ce da shi inni ubghidu fulanan, sai ya ce da shi wane korarre ne daga rahamana, wane na nesantar da shi, wane na kaskantar da shi daga sha'anina. Fa abghidhu, kai ma ka kisa. Sai sayyidina Jibril ya kisa. In mala'iku kuwa ya yake? Shine abun da kake samu a sonsu za a toshe maka hanyarsu. Kaga babu batun addu'a, babu batun kyakkyawan sana'i, babu batun istighfari, sai dai Allah ya ƙara halakar da kai, Allah ya ƙara nesantar da kai, Allah ya abada ka da sauransu. Wato ƙofofin rahama duka za su toshu daga gare ka, kamar wanda yake mai bukhul, a shiga ka ce a'ti mumsikan menene talafa. To kaga yadda take, to rahama duka za ta rufu daga kai. Thumma yunadi fi ahli sama, sai ya kirayi halittun sama gabaki ɗaya cewa Allah, inna Allah yubghidu fulanan, wane korarre ne daga rahaman Allah, wane shi, fa abghiduhu, ku kisa, sai su kisa. Summa tuda'u lahu al-baghdha fil ard, sai iyayya ta kasance tare da shi. Sai ka ji mutanen ƙasa gabaki ɗaya suna wane tir da ɗabi'ansa, wane tir da mummunan tafiyansa, wane tir daga ayyukansa, wane kana kiransa za ka ji an ce subhanallahi, wane ya zo tambayan aure ma sai ka ji a wane a tinkan a gama ma mutane su fito, ina ma zai samu da irin wannan mummunan ɗabi'ansa. Yana shiga za su ce je ka dai za mu yi magana, to har ila yawmiddin. Saboda me sa? Saboda ɗabi'a ta munana, mala'ikun sama sun kisa, rahaman Allah ta nesanta daga shi. Haka zalika duk wani abu da ka sani na ni'imomi na rahama yake, duk wani abu da ka sani na alheri da yake haske ne na imani, haske ne na ayyukan addini, ko kuma wani abu da ya shafi wani tashewan dare, ko kuma wani abu da ya shafi amana, duk zaka ga an ɗauke daga shi. Sai ka ga kowaye yana ƙinsa, ba wai dan shi ba, dan halinsa. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعث رجلا على سرية، فكان يقرأ لأصحابه في صلاتهم فيختم بقل هو الله أحد. فلما رجعوا ذكروا ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: سلوه لأي شيء يصنع ذلك. فسألوه فقال: لأنها صفة الرحمن، فأنا أحب أن أقرأ بها. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أخبروه أن الله تعالى يحبه. متفق عليه. Sayyidatuna Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta karbo daga wajen manzo sallallahu alaihi wasallama inda take ba da labarin wasu bayin Allah da suka fita a sariya. Sariya fita ne na yaƙi wanda an bata ma'anoni da dama. Wasu sun ce sariya shine runduna su fita, amma runduna ne wanda adadinsu bai wuce 500 ba, wato abun da ya kama dai daga adadi zuwa 500, wanda sariya suna tafiya bisa sirri, an ce wannan kauli kenan, wato suna tafiya bisa khufiya, wato tafiya ce ta sirri ta musamman wanda za su tafi adadinsu ma yayi kaɗan saboda su samu su je su naffaza ahdaf nasu kuma su koma. Wannan ɗaya kenan. Wasu kuma suka ce sariya domin wato adadi ne wanda yake bai wuce 500 ba, amma kuma suna tafiya ne bisa cikin dare, kuma shi ma saboda a je a naffaza muhimma ba tare da abokan gaba sun sani ba. A taƙaice dai su suna daga cikin mayaka ne wanda an tura su domin muhimma. Fakana yaqra'u li ashabihi fi salatihim fayahtimu bi qul huwallahu ahad. Wannan ya kasance a sallolinsa, shi wannan wanda aka tura shi jagora gare su ya kasance a sallolinsa yana mai karantawa da qul huwallahu ahad, wato sun san shi da wannan suran kawai. To sai suka ga ta ya za a takaita sura da za a karanta bayan Fatiha akan wannan qul huwallahu ahad? Abu ne wanda manzo bai yi shi ba, ko ba haka ba? Abu ne wanda manzo bai yi shi ba, kuma manzo muna ganin sa yau ya karanta wancan ayan, yau ya karanta wannan sunan, ya suran wannan yau ya To kaga tunda yayi mukhalafa, ba a neman shi in ba a wajen mai dalili ba, kuma babu mai dalili sama da manzo sallallahu alaihi wa sallama. Sai suka je gare sa, da suka koma, falamma raja'u zakaru dhalika li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, sai suka ambaci haka gare shi sayyidil mursalin sallallahu alaihi wa sallama. Da suka gaya masa haka a karin farko kawai manzo ya ce musu: saluhu li ayyi shay'in yasna'u dhalik. Ku tambaye shi ta wani dalili ko kuma dan wani dalili yayi haka, menene dalilinsa na yin haka? Ai yayi haka kuma hakan sallan su karɓaɓɓiya ce, amma me yasa, wani dalili ne yasa? Ana uhibbu an aqra'a biha, domin ta kasance akwai, wato tana magana ne akan siffan Ubangiji ta'ala, saboda haka na so ta kuma na so na yi sallah da ita. Kaga tana siffanta wato cewa Ubangiji kaɗaitacce yake, lam yalid wa lam yulad da sauransu. Saboda haka, dan haka tana magana akan siffofi na Ubangiji da ya kaɗaita Ubangijinsa, da ya sha daga sirrin tauhidi, sai ya kasance mai ya jawo zuwa wannan suran, ya jazabu gare ta, bi haisu ya kaunace ta saboda tabbacinsa akan tafarkin wannan tauhidin. Sai ya ce uhibbu an aqra biha, domin tana magana ne akan siffofin Ubangiji ta'ala. Sai manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce da shi: akhbiruhu, ku bashi labari ko kuma ku sanar da shi, anna Allah ta'ala yuhibbuhu, Ubangiji ta'ala yana son sa. To kun ga wannan ma daga cikin alamomi na son Ubangiji ta'ala. Misali, ka so Alkur'ani mai girma kuma ka rinka Rairaya shi, ka rinka tilawa da shi. Menene ya jawo ka ga hakan? Abun da ya jawo ka da hakan, saboda wannan kalimomi ne na Ubangiji Ta'ala, shi ya sa ka so rairayawa. To kaga zai kai ka ga wannan. Ka so tasbihi, kaza, ka so kaza. Walillahi alhamdu rabbil alamin. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne ya rawaito shi. Babi ya kare. Babi ne da yake magana akan alamomin son Ubangiji Ta'ala, alamomin son Ubangiji ga bawansa, da kuma zaburarwa zuwa ɗabi'antuwa da waɗannan ɗabi'u na mutan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya so su, da kuma yin tuƙuru wajen menene, wajen samun haka. Saboda haka yin tuƙuru wajen samun haka shine abun da ya kama ka idan hakan ya iso ka. Saboda haka ka ɗau ɗamara kuma ka nema daga wajen Ubangiji, ka ce, ya Ubangiji, ka yi bayi da dama wanda ka so su, ka ƙaunace su. Ya Ubangiji, yinka ne da falalanka ya kai su haka, kuma ina nema daga gare ka da auninka, ka aje ni a hanya da tsani da zai kai ni ga haka. Kai ka san abin da ya dace da ni, abin da ya dace kuma zai kai ni, zai isar da ni. Ya Allah, ka sahala mini hanyoyi da za su kai ni gare ka.